Kukana. Gani yau a zaune, na yi ƙuru da ido, barci ya gagare ni. Lafiya ta ƙalau, amma tunani ya aure ni. Ba kuma komai nake tunawa ba, sai ranar da na haƙiƙance lalle babu fashi tana zuwa. Wannan ranar ita ce ranar da zan sa kaya da kaina, amma ba ni za na cire su ba. Buras ɗin bakina a ranar auduga ce, wato kaɗa. Wankan da nake ina cuɗar fata jikina, to a wannan rana sai dai wani bawan Allah ya yi mini. Yana lallaɓar jikina kamar ƙwai, saboda tausayi da kuma raunukan da na samu a jikina na fitar rai. A ranar ruwan magarya za a ɗauraye ni da su, saboda sun fi amfani a gare ni a madadin mayukan da nake shafawa kaina. Sababbin kaya za a samin, waɗanda watakila ban saya ba duk wai kuɗina, kuma ba za a yi musu ɗinki ba ballantana ado. Ina da takalmi, amma ƙafafuwana ba su buƙatar su saboda na kawo ƙarshen tafiyata. Iskan da nake shaƙa ina jin annashawa, a ranar ya zame mini aibi. Ina ji za a tattoshe mini ƙofofi da auduga, wai nan gatanci ake mini. Bayan an suturtar da ni, an yi mini sallar da ba sujuda, hakan ‘yan uwana masoyana, kai har ma da maƙiyana za su ɗauka ta, ina ji su kai ni makwancin ƙarshe na, ramin da ban ma san me zan tara a ciki ba. Haka za a danna ni rami, ina ji, amma babu ikon gardama, ba don komai ba, saboda ikon yin motsin ya ƙare, dama aro ne an ka bani. A makwancin ƙarshen nawa ba katifa ko wani filo, lallausar katifar da ke gare ni sai dai wani ya hauta ba ni ba. Ni da ‘yan uwana da masoya sai fa a Darussalam. Jama'a da sun ka sanni za su ji ni shiru. Kafin wani lokaci an manta da ni. Ina can ina fuskantar abin da na aiwatar a rayuwata ta duniya. Ya ɗan uwana musulmi, lalle kabari masaukin kowa ne a lahira, babu abin da ke cikinsa sai duhu, ƙunci da zafi, sai kuma aikinka da jinƙai na Ubangiji ne za su cetonka daga bala'insa. Don haka, mu nomi zawatinmu kafin mutuwarmu ta zo muna, mu yi ƙoƙarin gyara tsakaninmu da Allah kafin wannan rana ta zo muna. Rana ce da babu sanarwa, ba amsa uzuri ballantana a ɗaga muna. Ya Allah, ka sa mutuwa a gare mu hutu ce, ka tsare mu daga fitinar kabari da azabar wuta idan lokacinmu ya zo. A wani lokaci ina tambayar kaina, yaushe zan mutu? Kashe ni za a yi? Ina aikata alheri zan mutu, ko ina aikata sheri zan mutu? Ɗan aljanna ne ni, ko ɗan wuta ne ni? Ana karɓar ayyukana, ko kuma ba a karɓar ayyukana? Zan mutu ina musulmi, ko sai na fita daga musulunci zan mutu? Tambayoyi.